Silar rushewar rayuwata. Babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Zaliha, ba za ki fahimta ba ne. Kawai ki kira min yarana da sauran matana. Na haɗa ku na maku nasiha. Don tawa ta ƙare, an yi man wahayin mutuwa. Cikin masifa Zaliha ta ce, "Kai Alhaji, kukanka ya fa ishe ni. Haba dan Allah, tsohon gardi da kai zaka wani zo kana mani kuka? Haba dan Allah." Cikin hassala da zancenta, Alhaji Muttaka ya ce, "Zaliha, dama na san ba ƙaunata kike ba. So kike na mutu ki ci gado, 'yar banza mai kan faranti. Allah ya fi ki wallahi." Yana kaiwa nan ya tashi ya shige bedroom ya ci gaba da kuka. Ni ko, Alhaji Muttaka na fita na fashe da kuka. Ina mai sake jin tsantsanin rayuwata da baƙin cikin kasancewata cikin duniya. Sai yaushe rayuwata za ta daidaita? Ni ma na dawo kamar kowa. Na yi farin ciki kamar kowa. Ni kullum haka rayuwata za ta kasance cikin baƙin ciki? Babu ranar da za ta zo ban zubar da hawaye ba. Rabona da farin ciki tun mahaifiyata na raye. Na faɗa, wasu hawaye masu raɗaɗi na zubowa a kuncina. Don tunowa da mahaifiyata da Yaya Fauzan. Na san tabbas, da ɗaya daga cikinsu na raye, ba za su taɓa barin mu mu faɗa cikin ƙangin rayuwa ba. Jin tunanin zai man yawa ya sa na tashi na shiga toilet don na gasa jikina da ke min tsami. Ina fitowa na shirya cikin doguwar riga marar nauyi. Zama na yi, na ji zaman bai man daɗi ba ko kaɗan. Tashi na yi na fito don na zagaye gidan, ko na ɗan ji kewar ta ragu. Haka na dinga zaga harabar gidan. Na wuto daidai side, na ga waɗanda na gani ranar da na zo, har da wanda ya bangaje ni. Kaina na maida ƙasa, zan ci gaba da tafiya ya yi saurin shan gabana, ya damƙo hannuna. Saurin fisge hannuna yi ina matsawa da sauri. Ya ƙara matsowa yana ƙara damƙar hannuna. Yana shafa min jikina. Hayaƙin sigarin da yake sha ya dinga feso min. Daddagewa na yi iya ƙarfina na kashe shi da mari ina faɗin, "Ka kiyaye ni, ko mahaifinka Muttaka bai isa ya taɓa inda ka taɓa ba. Ballantana kai, sakarai gaja." Ina kaiwa nan na fincike hannuna na shige fat ɗina. Cikin takaicin abin da ɗan Alhaji Muttaka ya yi min. Rahinatu, tunda ta sa waɗannan arnayen kayan nata, ta zauna tana kaɗa ƙafa. So take ta samu abin da za ta yi ma Hajiya Bilkisu, ko ta huce abin da ta aikata mata. Tana cikin tunanin ne ta ji sallamar Hajiya Bilkisu. Banza ta yi mata ta ƙi amsawa. Tunda Hajiya Bilkisu ta shigo ta kafa Rahinatu da idanuwa tana haɗiyar yawu. Anya kuwa zan iya haɗiye kwaɗayina a kan wannan yarinyar? Ta tambayi kanta. Murmushi ta ƙaƙalo ta zo ta dafa Rahinatu tana faɗin, "Haba daughter, fushin ne har yanzu ake yi da ni? Ki yi haƙuri, abin da na yi miki, ko ni ban ji daɗi ba." Kallonta Rahinatu ta yi ta yatsuna fuska tana faɗin, "Hajiya, ni me kika yi man? Na bani haƙuri kuma? Ni idan ma kina tunanin don kin mare ni ne, ko kin ci man fuska, yasa kika zo bani haƙuri, to ni wallahi tuntuni na huce. Kin san mu Allah ya hore min kyakkyawar zuciya. Ba mu riƙe mutum a zuciya." Rahinatu ta faɗa tana sakar ma Hajiya murmushin dole. Wani sanyi Hajiya Bilkisu ta ji na ratsa ta don murmushin da ta yi mata. Ita ma murmushin ta yi tana dafa kafaɗarta ta ce, "Yauwa, ko ke fa daughter? Shi yasa nake son ki sosai. Kin ga ki ɗauke ni a matsayin uwa, ba a matsayin kishiya ba." Ta faɗa tana kashe ma Rahinatu ido ɗaya. Kallonta Rahinatu ta yi tana ƙaƙalo murmushi cikin ranta kuwa mugunta ce ta shirya mata. Kallonta Hajiya Bilkisu ta yi ta ce, "Yauwa daughter, yau ina son ki shirya karɓar mijinki. Yau zan kawo miki shi har ɗaki don gwangwaje amarci." Murmushin dole Rahinatu ta ƙaƙalo ta yi ma Hajiya Bilkisu. Ita ma Hajiya Bilkisu ta dage sai fira take zuba ma Rahinatu, tana karkashe mata idanuwa. Da Rahinatu ta ga kashe idon yayi yawa ta ce, "Wai ni Hajiya, wannan kashe idon sai karuwan mata ke yi fa. Kin ga bai dace ina matsayin matar mijinki kuma a matsayin 'yarki Ki dinga kashe min idanu ba. Murmushi Hajiya Bilkisu ta yi tana faɗin, "Kin ga daughter, bari na je. Na san Sabrin na kan hanya yanzu ta dawo." Ta faɗa tana tashi ta fice. Tana fita Rahinatu ta ce, "Ni yau na shiga tara. Waccan matar za ta jaza min masifa? Ni yanzu ina ni ina ɗaukar Alhaji Bashir. Yana sa'ar yayan mahaifina wanda ya yi jika da ni." Ta faɗa hawaye na zubowa. Hajiya na shiga falo ta iske Sabrin ta dawo daga yawon gantalinta. Kallonta Hajiya Bilkisu ta yi tana faɗin, "Sabrin, sai yanzu kika dawo? Tun jiya da daddare, rabonki da gida fa. Idan yawon bin mazajen zaki yi, ba za ki ɗauko su nan ki biya su ba? Sabrin, duk da ina jin takaicin abin da kike aikatawa. A ce kamar ki ba za ki tsaya ki yi karatun ta natsu ba. Kullum ke ce bin maza. Kin kasa tsaida mijin aure sai dai yawon bin maza da kuma mata." Cikin muryar maye Sabrin ta kalli Hajiya Bilkisu tana faɗin, "Yau ke ma dai mami, ai gara ni da ke, ni ba ni da auren. Ke ko kina da shi, amma kike bin mata da mazan. To ta ya kike tunanin ni zan daina halin da nake? Kawai dai kowa ya tsaya ya kwashi rabon shi. Kowa ya ci duniyarsa, amma ke ba ki da hurumin da za ki hana ni badaƙalata. Bayan ga wacce kike yi ke. Iyaye nawa kika saka kuka saboda saka masu 'ya'ya cikin harkar karuwanci? Kuma ni ma ke ce silar jefa ni cikin wannan halin. To tunda kin jefa ni, na lashi romon bariki, kawai ki ƙyale ni na ida lashewa. Don ni yanzu ba ni da wacce nake son na lashi romanta sama da Rahinatu." Tana kaiwa nan ta fashe da dariya kamar wata tsohuwar mahaukaciya. Zama Hajiya Bilkisu ta yi ran tana mata suya da zafi na ganin halin da 'yarta take ciki. Don duk lalacewarta ba ta ƙi a ce Sabrin ta kirki ba ce ba. Sai dai ita ta san babu ta yadda Sabrin za ta canza. Don duk abin da take yi ne Sabrin ke yi. Bin maza da lesbian duk halayyarta ne. Ita ce ta ɗora Sabrin bisa turbar safaran 'yan mata. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta tashi ta bi Sabrin ɗakinta. Tana shiga ta iske ta tana ta shaƙar cocaine. Ɗago idonta Sabrin ta yi, cikin muryar maye take faɗin, "Mommy, me ya kawo ki ɗakina? Ko kina neman wani abun ne?" Ta faɗa tana faɗuwa lu, nan take bacci ya ɗauke ta. Kallon kayan mayen da ke burjik a wajen Hajiya Bilkisu ta shiga yi. Kaɗa kanta kawai ta yi ta fice daga ɗakin. Tana shiga bedroom ɗinta ta ci gaba da kai da komowa. Tana tunanin ta yadda za ta fara ma lamarin Rahinatu. Don wata kalar ƙaunar Rahinatu take ji da kuma ƙishinta. Ga wata muguwar sha'awarta da take ji. Wa iyazu billah. Amma ko ma menene, dole ta bi shi a sannu. Tana cikin tunanin ne sai ga Alhaji Bashir ya shigo. Kallon shi ta yi ta watsar. Da fara'a ɗauke a fuskar shi yake faɗin, "Uwar gida ran gida, in ba ku ba gida. In kun yi yawa gida ya ɓaci." Taɓa baki Hajiya Bilkisu ta yi tana faɗin, "Ka ga Alhaji, ba wannan ba, so nake ka zo ka saka wani aiki, don ba ni son a samu matsala." Kallonta yayi yana faɗin, "Bilkisu, wani aiki ne?" Ƙura mishi ido ta yi tana faɗin, "Ba wani aiki ba ne, kawai ina son yau ka kusanci matarka. Ka shirya na kai ka." Tana gama faɗa ta miƙe tana ficewa. Da kallo Alhaji Bashir ya bi ta, yana mamakin yadda ta amince ya kusanci Rahinatu. Kamar ba ita ba ce ta gargaɗe shi akan ko kallon Rahinatu kar ya sake yi. Ko ma dai miye, shi gaba ya kai shi. Tashi yayi yayi wanka yayi sallar isha'i. Yana gamawa ya cakare cikin haɗaɗɗiyar shaddar shi. Ya feshe jikin shi da turare, fuskar shi na ta fitar da annuri. Yana gamawa sai ga Hajiya Bilkisu ta zo. Tunda ta shigo take ta kallon mijin nata. Don haɗuwar da yayi. Wani kishi da baƙin ciki ne ya tokare ta. Tana zuwa ta ce ya wuce ta raka shi. Haka ya dinga binta suna zuwa ta danna doorbell. Rahinatu na zaune gabanta na ta faɗuwa don ganin Isha'i ta yi. Sai gashi ta ji ana danna doorbell, gabanta ne ya ƙara faɗuwa.
Tashi ta yi ta je ta buɗe. Tana buɗewa ta ga Hajiya Bilkisu. Sakar mata murmushi Rahinatu ta yi. Suka wuto. Tunda Alhaji Bashir ya shigo ya kafa Rahinatu da idanu. Ba kamar shigar da ta yi ita ce ta ƙara tafiya da imaninsa. Kallon Rahinatu Hajiya Bilkisu ta yi tana faɗin, "To daughter, ga mijinki nan na kawo miki." Kallon Hajiya Bilkisu Rahinatu ta yi tana ɗaga mata kai. Kallonta ta maida ga Alhaji Bashir yadda ya wani cakare cikin shadda. Sai uban ƙamshi yake, ga wani rafkeken tumbi. Shi a dole zai sha amarci. Sallama Hajiya Bilkisu ta yi masa tana ficewa. Tana fita Alhaji Bashir ya ce ma Rahinatu ta je ta yo alwala su yi sallah. Da to kaɗai ta amsa masa, zuciyarta na dukan uku uku. Bayan sun kammala sallar ne Alhaji Bashir ya gwada ma Rahinatu yana neman haƙƙin shi. Da ta ga da gaske yake, sai ta fashe mishi da kuka. Bai wani tsaya ya bi ta kanta ba. Gadan-gadan ta ga zai kusance ta. Tunowa da zoben da Raihana ta bata ta yi. Da sauri ta murza shi. Hasken ɗakin ne ya ɗauke ɗif. A hankali ɗakin ya dinga juyawa, kafin kuma haske ya gauraye ɗakin. Raihana ta gani tsaye a gabanta, ga Alhaji Bashir kwance kamar mai bacci. Tsoro ne kuma ya kama Rahinatu don gani take kamar ba Raihana ba. Tashi ta yi tana dafa Raihana tana faɗin, "Raihanatu, ke ce nake gani a gabana?" Kallonta nake na sakar mata murmushi na ce, "Rahinatu, ni ce kike gani a gabanki mana, kar ki tsorata." Da gudu ta zo ta rungume ni tana sakin kuka. "Amma Rahinatu, ta ya kika zo nan?" "Rahinatu, ina nan ina bibiyar rayuwarki tun bayan da muka rabu. Sai dai ke baki da halin ganina, muddin baki murza wannan zoben ba. Sai yanzu da kika murza shi ne na bayyana a gare ki." Kallo na ta yi tana share hawayen fuskarta ta ce, "Raihana, na san har yanzu azzaluman can ba su rabu da ke ba, tunda har na ganki nan. Sai dai ina roƙonki da Allah, kar ki sake kashe wani ran." Hawaye ne na sake sharewa. Ina faɗin, "Rahinatu, kashe rai na nawa kuma? Bayan ga waɗanda na kashe da hannuna. Rahinatu, na kassara rayuwar Abba ta yadda ba zai sake amfani ba. Kawai dai ki ce man sai da kika aikata masa abin da kika faɗa, Raihana." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Rahinatu take faɗa tana kukan tausayin mahaifinta. Don duk wani tausayin rayuwarsu da take ji, sai ta ji ta fi tausayin Abba fiye da kowa. Ni ma kaina kukan nake. Sai da muka yi mai isar mu sannan muka daina. Kallonta na yi ina faɗin, "Rahinatu, idan kin tashi, kar ki nuna ma Hajiya Bilkisu Bashir bai taɓa ki ba. Shi ma kuma haka na yi mishi abin da zai mance da komai." Miƙa mata jini na yi na ce ta shafa shi a gadon. Cikin sauri Rahinatu ta amsa tana faɗin, "Amma Rahinatu, ina kika samu jini? Ko dai jinin mutum ne?" Ta faɗa a ɗaɗɗare. "Ba ki da wani isasshen lokaci Rahinatu, kawai ki yi abin da na umarce ki. Idan ba haka ba, za ki iya shiga cikin ƙalubale baya ga wanda kike ciki yanzu. Tabbas Rahinatu, ƙaddara na nan tana bibiyar rayuwarki, wacce babu makawa sai ta hauki. Sai dai ina son duk lokacin da kika tuna da wannan, kar ki karaya. Kuma ina son faɗa miki, duk halin da kika tsinci kanki Rahinatu, kada ki sake ki kusanci zina." Ina kaiwa nan na ɓace ɓat. Tana ɓacewa Rahinatu ta duƙe a wajen ta sake fashewa da kuka mai ban tausayi. Tashi ta yi ta zuzzuba jinin har a ƙafafunta. Komawa ta yi ta kwanta. Tana kwanciya sai ga Alhaji Bashir ya farka. Yana farkawa dukkan wani abu ya mance da shi. Kallon inda Rahinatu take yayi, ya ga yadda take ta uban rizgar kuka. Tafiya yayi yana rarrashinta, don shi ji yake kamar ya kusance ta. Da ƙyar ya samu ta yi shiru. Tana yin shiru ya tashi ya haɗa mata ruwan zafi don ta gasa jikinta, don shi a tunanin shi ya kusance ta ne. Rahinatu tashi ta yi kamar da gasken an mata wani abun.
Haka ta shiga toilet ɗin ta wanke jinin da ta zuba ma jikinta. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba na cetonta da Rahinatu ta yi. Haka ta fito kamar ta yi wankan da gaske. To masu sauraro, bari mu dakata.